Haƙiƙa dai ilimi wani abu ne wanda ke da matuƙar muhimmanci a cikin al'umma, sannan kuma babban burin duk wasu iyaye na gari bai wuce su ga sun ba 'ya'yansu ilimin addini da na zamani. Da dama daga cikin malamai kan jajirce na ganin sun koyar da wa'yannan 'ya'ya ilimin addini da kuma tarbiyyansu. A ranar Lahadin nan da ta gabata, wanda ita ce 9 na watan 6 shekara ta 2024, wata makaranta mai suna Ummuna Aisha, makarantar da Sheikh Ibrahim Adam Almadani tare da uwar gidansa Malama Maryam Sidi Adam suka ƙirƙira. Wannan makaranta na Ummuna Aisha sun gudanar da babban taro ne na yaye ɗalibai sama da guda 8 waɗanda suka haddace Alƙur'ani mai girma da kuma wasu daga cikinsu waɗanda sun sauke Alƙur'anin ne. An gudanar da wannan taro ne a ɗakin taro na musabaka da ke cikin garin Kaduna, taron da ya samu halartar al'umma da dama. To mu ma mun halarci wurin, ga kuma kaɗan daga cikin yadda waɗannan ɗalibai suka dinga kawo abin da ya sawwaƙa na karatun Alƙur'ani mai girma kamar haka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقي إلا تذكرة لمن يخشى تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى الرحمن على العرش استوى له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى الله لا إله إلا هو له الأسماء الحسنى. وهل أتاك حديث موسى.
ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين.
To daga bisani wasu daga cikin ɗalibai na wannan makaranta na Ummuna Aisha sun gudanar da karatuttuka daban-daban. Daga ƙarshe aka kira waɗannan ɗalibai mahaddata ɗaya bayan ɗaya, inda aka karrama wasu daga cikinsu musamman waɗanda suka yi hazaƙa. Bayan kammala wannan taro ne muka keɓe wasu daga cikin waɗannan ɗalibai waɗanda suka haddace Alƙur'ani mai girma, inda muka ji ta bakinsu.
Sunana Aisha Ibrahim Adam Almadani. Gaskiya ina cikin farin cikin da ba zan taɓa faɗan irin shi ba. Abin da yake burge da yadda ake ja mana karatu muna ɗauka.
Sunanki?
Sunana Fadilatu Rahman Aliyu.
Ya kike ji a wannan rana?
Ina cikin farin ciki sosai, ina mai farin ciki sosai. Sakamakon ni marainiya ce. Babana ya rasu tun ina wata 11, ya ban da mamana. Mama ta jajirce sosai gurin ganin cewa na samu ilimin zamani da na kuma islamiyya. So ina cikin kuma sannan ban da wani buri, buri na na haddace Qur'ani shine in haddace Qur'ani saboda babana ya samu wannan kambun da ake badawa ranar alƙiyama. To shi yasa shine yasa nake cikin farin ciki ganin cewa wannan burin nawa ya cika sosai.
To daga bisani kuma mun ji ta bakin wasu daga cikin manyan baƙi waɗanda suka halarci wannan taro.
Sunana Maryam, matar Sani Dauda. Yanayin da muke ji kan da farin ciki da alfahari wanda baya misaltuwa, sai dai godiya ga Allah. Allah mai ninka ma bawansa ne ni'ima shi yanda ya so. Ba abu da za mu ce kan wanda makaranta Yanayin yadda aka tsara shi kan shi waliman.
Sunana Alhaji Abubakar Bello Galadima Dallatin ɗan Galadiman Zazzau. Wannan dama da muka samu wajen halartar mahaddata Alƙur'ani da wanda suka sauke Alƙur'ani mai girma, babu mamaki a ciki, duba da shi Malam Ibrahim Almadani da kuma ita Malama Maryam mai ɗakin shi. Duk wanda ya san su a ba Kaduna State ba, ƙaramar kuma Igabi ba, a Najeriya gaba ɗaya ya san hidiman da suke ma Alƙur'ani, kuma mahaddatan Alƙur'ani ne su ma. So alhamdulillahi, babu mamaki ganin cewa sun koyar da yara har yaran nan sun sauke karatun Alƙur'ani, sun haddace Alƙur'ani mai girma. To muna farin ciki da wannan rana ƙwarai da gaske da kuma sa albarka.
To daga nan ne kuma muka keɓe wasu daga cikin iyayen ɗalibai inda muka ji ta bakinsu.
Sunana Sobiya Usman Aliyu. Allah, ina farin ciki ƙwarai ƙwarai da gaske. Na ji daɗi ƙwarai ƙwarai da gaske. Wanda duk iya tunani na nake tunanin yaya zan ji daɗi in yarinya ta sauka ta haddace Alƙur'ani ko yaro na ya haddace Alƙur'ani, ya wuce nan. Kawai sai dai ma Allah godiya, na gode ma Allah, na gode ma Allah, na gode ma Allah.
Radiya Ma'azu. Sai abin nan taro ya yi kyau. Yadda suka tsara ya bani sha'awa ƙwarai da gaske. Sai dai fatan Ubangiji ya saka musu da alkhairi.
To daga ƙarshe mun yi nasarar keɓe shugabannin wannan makaranta, Sheikh Ibrahim Adam Almadani, tare da uwar gidansa Malama Maryam Sidi Adam, inda muka ji ta bakinsu.
Sunana Ibrahim Adam Almadani, kuma ni ne asalin wanda na asasa wannan makaranta, kuma ita iyalina mai ɗaki na take jagorantar makaranta a yanzu. So ina matsayin uban makaranta ne. To alhamdulillah, mun haɗu ne muna biki da murna da farin ciki na wani al'amari da ya same mu babba. Wani al'amari kuwa shine 'ya'yanmu sun haddace Alƙur'ani, waɗanda aka ba mu amanan su a wannan makaranta a karantar da su Alƙur'ani, littafin Allah. Kuma cikin ikon Allah, wannan makaranta Allah ya mata albarka, gashi mun yaye mutane takwas, dukkaninsu kowanne ya haddace Alƙur'ani gaba ɗaya. Mutum shida daga cikinsu riwaya ɗaɗɗaya suka haddace, wato riwayar Hafsu an Asim. Biyu a ciki kuma sun haddace riwayoyi guda biyu, da riwayar Hafsun, sa'an nan kuma ƙari ɗaya ta ƙara da riwayar Warshu, ɗaya kuma ta ƙara da riwayar Shu'ba. Wanda kaga wannan suna daga cikin nau'ukan karatuttuka wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya karanta Alƙur'ani da su, haka kuma aka saukar da Alƙur'ani da waɗannan wato riwayoyi. So nan gaba ma muna so duka ƙira'atul ashir a samu, as-sugura da kubura a samu, mun samu cikin ɗaliban nan na wannan makaranta duka sun haddace. Kuma kamar yadda masu kallo suka gani, yaran nan sun haddace da yawa daga cikin baituka na Shaɗibiyya da Durra, ko da ba duka suka haddace ba, amma a tsarin karatuttukan akwai haddace waɗannan littattafai wanda muke sa ran nan gaba za su zamanto haske ga al'umma gaba ɗaya. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana cewa duk wanda ya haddace waɗansu surori guda bakwai a Ƙur'ani, ana ce musu sab'u tiwal, ya zama malami. To waɗannan surori guda bakwai ne, to su kuma waɗannan ba bakwan kawai suka haddace ba, sun haddace guda 114 ne duka surorin Ƙur'ani. To kaga wannan alkhairi ne, kuma dukkan su yara yara ne ƙanana.
Sunana Maryam Sidi Adam. Alhamdulillah. Farin ciki na ba zai taɓa misaltuwa ba. Dama tun nan da kwanaki da aka saka ta wannan rana ta wannan taro, to burina yana ga in ga wannan rana an yi ta lafiya, an tashi lafiya, kowane ɗalibi Allah ya bashi iko yayi abin da ya karanta a gurinmu da kyau, ya yi daidai, ya fita yana shi ma yana farin ciki, iyayen shi na farin ciki. To alhamdulillah, yanzu farin ciki na ba zai misaltuwa ba, saboda na yi taron yayi min abin da ban taɓa tunanin zai yi ba ma. Allah ya taimaka, ya dafa mana, kuma mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Da fatan iyaye za a jajirce na ganin an tura 'ya'ya makarantu domin su kwankwaɗi ilimi. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji.